أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال جعفر بن محمد.
جعفر بن محمد الصادق يتي:
علم الله تعالى عجز خلقه عن طاعته.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya san gajiyawar halittarsa wajen biyayya a gare shi. Sai na Jafaru Sadiq, wannan kaga jikan Sayyidina Ali ne, dan Muhammadu al-Baqir, dan Aliyu, dan Husaini, dan Husaini, dan Aliyu, dan Aliyu bin Abi Talib. Nan jikan manzon Allah ne. Duk akabirin duniya na ilimin nan shine babansu, shine shugabansu na ilimi, kuma sannan jikan Sayyidina Abubakar ne. To shi wannan ƙasaitaccen bawa mai ƙarfin ilimin nan, Sayyidina Ja'faru Sadiq, sai ya faɗi wata magana. Ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san cewa wato halittu ga baki ɗansu ba za su iya, ba su san ƙofofin bin Ubangiji ba. Sa san Allah ya san gajiyawarsu, ba za su iya ba wa sirrin hadaratu zati haƙƙinta ba wajen bauta da iyawa, yadda inda in Allah ya ce a yi kaza, to wannan kaza ɗin da Allah ya ce a yi, yaya ka yi shi? Ya ka yi shi wannan abin? To saboda haka sai na Ja'far ya ce Ubangiji ya san wannan abin cewa bayi ba za su iya ba.
فعرفهم ذلك لكي يعلموا أنهم لا ينال الصفو من خدمته.
Sai Allah ya sanar da su haka cewa wajen hidimar Ubangiji fa ba za ku iya samun kaiwa yadda ake buƙata ba.
فأقام بينه وبينهم مخلوقا من جنسهم في الصورة.
To da ya ga haka sai ya tsaida wani abin halitta tsakaninsa da tsakanin bayi, sai ya saka shugaban halitta a tsakiya. Bayi halittun Ubangiji ga su, ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to a tsakiya nan sai da lujudi ne, shi ne mai karɓa. Idan ya karɓa daga Allah sai ya bawa bayi. Ba kuma ma'ana komai da komai ma na Allah in ya karɓa shi zai bawa bayi. Cewa inna ma ana qasimu, ni ne mai rabo, ni aiki na in karɓo daga Allah in miƙa wa bayi. Haka shugaba ya ce.
Albasahu min na'atihi ar-ra'afata war-rahmata.
Sai ya ɗauki ar-ra'afatu, jin kaiwar rahamatu da rahama, min na'atihi, daga siffarsa shi Ubangiji, sai ya lulluɓa wa shugaba ita. Manzo Allah ya zama ar-ra'ufu ar-rahim. Ta nan ne ya iya muƙasati da halitta gaba ɗaya. In mutum ya san yadda nauyin ɗan adam yake, in yi tuna shugaba sai ya ga ta nan ɓangaren ga masana ilimin rayuwar ɗan adam da mu'amalar ɗan adam, ta nan za ka san cewa in dai kai nan ɓangaren ya fi burge ka, za ka ga kamar manzan Allah bai taɓa yin wata mu'ujiza mai ban mamaki a duniya irin yadda ya mu'amala da ɗan adam ba. Yadda ya gogayya da su. Ba a taɓa samun ɗan adam ɗin da ya gogayya da bil'adama a halin rayuwarsa irin shugaba ba. Ba a taɓa samun ɗan adam ɗin da bayi suka ƙi ƙyale shi kuma har yanzu ya huta ba irin shugaba. Kullum yanzu ma ana nan ana cewa assalamu alaika. Ai yanzu an je daga cikin bayin Allah, wani daga cikin akabir na garin nan namu, idan ya je in yi gaisuwa sai ce da shugaban halitta, to ya kaji da baki kuma?
Allahu.
To malam, kai na karga inda ake baki a duniya irin nan go. Ya aka ji da baki? To kullu yawmin gashi nan aikin kenan a rayuwarsa, kullum aikin kenan.
Ba kisa nan gaba za mu karanta masu siffanta shi suna cewa laysat lahu raha. Bai taba hutawa ba. Ya ce wai yanzu bari i ware wani lokaci ije ya huta, kwakwalwarsa ta samu sararawa. Tun da ya zo duniya bai taɓa yin haka ba. Kullum a aiki ake, kullum a aiki ake, saboda shi ne khalifa na Allah, shi ne wasu bayi tsakaninsu da Ubangiji. Duk inda aka ka tike ka tafi ka tafi ka tafi cikin irfani, don ka je da shugaba za ka gani a gurin nan. A sai dai ka je gurinsa. Ai karɓa daga Allah sai annabi, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا.
Kuma Ubangiji ya fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga halitta yana matsayin jakadan Allah, shine ambassador kenan, safir. Ko me bayi kuke so, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Allah ne faɗi wannan. Kanka ce ko wani malami ne yayi salati da yawa abin ya ruɗa shi ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Wanda i halitta ne ya faɗa. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, ya ce wastaghfara lahumur rasulu, Allah ce lawajadullaha tawwabar rahima. Yace wallahi a nan gurin ka san ina ce ni ne shadidul iqabi ko ni ne almuntaqimu, to a gaban annabi ba wannan sunan nake da shi ba, sunana at-tawwabu ar-rahim. Lawajadullaha tawwabar rahima. Haka ne. Sai masu yabo suke cewa man zarahu wallahu yaghfiru zambahu. Da ka ziyarci shugaba Allah ya gafarta maka. Ƙwarai.
وجعل داءته داءته وموافقته موافقته.
Ya ajiye wani bawa tsakaninsa da bayi, ya ce shi wannan bawan in dai ka bi shi to ni ka bi ni. Man yudi'ir rasula kada da Allah. Duk wanda ya bi wannan babban annabin nan, Allah ya ce faqad ata Allah. Ba kamar ya bi Allah ba ne. Allah ya ce kawai hakika ni ka bi, inji Allah. Can kuma ya ce waɗi'ur rasula, ku ba annabi Muhammad. To Ubangiji ya girmama shi. Wa muwafaqatahu muwafaqatahu. In har kuka yi abu ya dace da annabi, ya ji abin yayi daidai, to Allah ya ce ni ma yayi min daidai. In dai ka yi daidai ka dace da shugaba, to shikenan ni ma ka dace da ni. Su sahabbai da suka zauna da shi ba nan ba mun karanta a hadisi ba, an gama aikin hajji ana ta shirin tafiya, ana kayya kayya, kowa shirya za a koma Madina. An kama hanya ana zuwa ziduwan, aka ga Abdullahi dan Umar ya ajiye kaya. To yanzu aka fara tafiya, ya ka ajiye kaya kuma? Yace ai nan zan kwana. To ya zaka kwana a nan yanzu fa aka fito za a tafi gida? Yace mai sauri ya tafi gida, ni sai yan kwana a nan. To ai an gama aikin hajji. Yace ai nan gun ba aikin hajjin ba ne, da muka taho ne dai Kamilu Zati ya kwana a nan gurin. To billahi allazi in ka ga na wuce nan ban kwana ba, wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai na kwana. To me hikima kwana? Yace ni ma ban sani ba, amma dai sai na kwana a nan gurin, saboda shugaba ya kwana a nan, kuma ba a aikin hajji ba ne, ba komai ba. To bauta ce, yace ni dai ba ruwana, tunda ya kwana a nan sai na kwana. Wanda yake so ya maza ya tafi ya tafiyarsa, amma ziduwa sai na kwana tunda na ga Kamilu Zati ya kwana a gurin. Saboda yana son muwafaka da Allah.
فقال تعالى
Allah madaukakin sarki ya ce,
من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Duk wanda ibu wannan kasitaccen annabi faqad ata Allah, ya bi Allah.
وقال الله تعالى
Allah madaukakin sarki ya ce,
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
To an gama waccan magana. To sai alƙali ya ce a cikin ayoyin da zan ɗauko in kuma nuna wa mutane matsayin annabi a gurin Allah, to ga wannan aya. Kowane annabi Kowane annabi idan Allah ya turo shi, iya labarin da zai baka shine na aiki annabuwa ne zuwa suwa ne. To magana ta ƙare, an gama magana. Idan kuma ya kama zai ƙara wani bayani, sai ya ce da na aike shi ce masa ne i ce kaza, i ce kaza. Yanzu su annabi Musa da zai aike shi zuwa Fir'auna, ai kaga ce masa izhab ila fir'auna innahu daga. To amma in ka ji ga abin da nake so ka ce, faqul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha, abin da zaka gaya masa kenan. Da za su tafi da annabi Haruna, ya ce ka haɗa ni tafiyan nan ba sai dai mu tafi mu biyu, ka karfafe ni da Haruna. Sai ya ce gashi nan na haɗa ka da Harun, amma idan kun je faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kaji wani shugaban mu, kaji yadda ake in an aike shi. Annabi Nuhu cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka, ga abin da na gaya masa, ka yi wa mutanenka gargaɗi min qabli an yatiyahum azabun alim. Allah shine masanin gaibi, ya san duk kake su zai nan gaba. Yace to kai musu gargaɗi, kai musu gargaɗi. To yayyai da ije ya ce ni da auta qaumi laylan wani harar na iyayi na wallahi na gaji, ka kashe su kawai ubangiji, duka hallaka su. Allah ya ce to shikenan ka kera jirgin ruwa da za mu kashe su. To wannan shine sigar yadda Allah yake aiken annabawa zuwa ga mutanensu. Amma shugaba fa malam idan zai aike shi, shi ba cewa yake da na aike shugaba ce na aike ka, to kuma gurin suwa, gurin kaunu gaba ɗaya. Saboda haka yanzu wuka da nama suna nan a hannunka, albisharatu wan nizaratu suna hannunka gaba ɗaya. Shi yasa da ya tashi zai siffanta shi sai ka je yana yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadhau anhum. Duk shi kadai ne yake yin aikin, saboda ai an bashi wuka da nama a wajen bishara da nizara. Kai duk gaba ɗayan su a gurin ka za su samu salama. Masu fasara ayoyi, malaman tafsiri, sai ka ji suna da zantuka iri daban-daban daban. Su kansu abin yayi musu wahala malam. Ji ƙarfin zancen ubangiji akan halarin manzon Allah. In aka je irin nan gun sai a ce an sallama maka ya ubangiji, su taka tudun mun tsira. To
قال أبو بكر محمد بن داهر.
Abubakar Muhammadu dan Dahir ya ce,
زين الله تعالى سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بزينة الرحمة.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙawata shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da adan rahama. Shine rahama kenan. Sai da sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, Allah bai dora maka wannan wahala ba, bai dora maka wannan aiki ba, ka rabar da buliyoyin dukiya yanzu, kuma wani ya zo ya ce ma bai samu ba, ka ce zai ɗau bashi, zaka biya. Yayin na Allah ya dora maka haka. Ya shugaba ya shiru, ya shiru, ya ƙi yin magana. Sai wani sahabi ya ce, a'a ya Rasulullahi, ba wani zancen ba za ka iya ba, ka ci gaba, duk wannan aikin kai Allah ya ɗorawa. Malam ba sai ga fuskarsa ta dawo kamar wata daren 14 ba. Yana cewa bi haza umirtu, wallahi da haka aka umarce ni, ba wani zancen wai ba zan iya ba, a'a zan iya wallahi, je ka labci bashinka, ka labci bashi ni zan biya. Shine rahmatul alamin malam, rahmat bayi. Manzo Allah yana son wannan halitta. Dai masoyin annabi ne kai, ka dinga tausasa wa halitta. Kar ka yadda ka cuci bayin Allah, kar ka yadda ka cuci bayin Allah. Ko zaman unguwa ne ya haɗa ku da mutane, in ka san za ka yi abu ya cutar da su, ka yi a hankali, kar ka cuce su. Ballantana a ce kai mai mulki ne, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi bayin Allah su dinga samun kwanciyar hankali da kai. In ka bi hanyoyin da za ka tausasa musu, to wallahi matsayinka ƙaruwa yake a gurin shugaba, matsayinka ƙaruwa yake yi, za ka samu albarka, za ka samu kwanciyar hankali. Sa lokacin da aka kai Haruna Rashid wajen Foreli ɗan Iyal, kaga haka ya ce da shi, yanzu ni ban taɓa ganin abin tausayi ba kamar kai bawan Allah. Shi ne fa shugaban ƙasa, shi ne duk duniya yau a ƙasansa take, ya ce tausayinsa nake ji.
Yace yanzu kai ne ka yadda Allah ya tsaye da kai yi maka tambaya akan al'umma annabi? Kai ka yadje wa kanka ka sa hannu wa kai ne shugaba? To ka bi hanyar da al'umma annabi za su samu sauƙi dan ka gama da shugaba lafiya. Ƙwarai. To haka yake.
فكان كونه رحمة.
Sai shi wannan bawan Allah sai ce fakana kaunuhu rahmata, sai zama samuwar annabi ma kawai rahama ce. Kafin ya ce komai, kafin ya kawo komai, fitowarsa zatansa yau wannan shine sayyidul wujudi, ya taka doron duniya. To babu gatan da ya kai wannan ma. Babu gatan da ya kai wannan.
وجميع شمائله وصفاته رحمة على الخلق.
Sannan da isauka a duniya kuma sai ya fara ɗabi'o'i, ɗabi'a mai kyau, mai ban mamaki. Ba taɓa ganin kowane mutum a duniya yana rayuwa ne don ya amfanar da kansa, shi kuma yana a rayuwa ne don ya amfanar da wani.
الله أكبر.
Don ya amfanar da bayi malam. Sa gwargwadon irin wannan aikin da kake yi na amfanar da wani, to kai ma irin albarkar da zaka samu kenan.
فمن أصابه شيء من رحمته فهو الناجي في الدارين من كل مكروه.
Wanda duk wani abu ya same shi daga rahaman manzon Allah, to wannan shine ya tsira fiddaraini a cikin duniya da lahira, min kulli makaruhin, daga dukkan abin ki. In dai ka bi ɗabi'an nan tasa, to za ka samu riba wacce ba ta da iyaka. Manzon Allah mai haƙuri ne, to kai ma ka dinga haƙuri, ka dinga haƙuri. Ko me aka yi maka, ka ce ka yi haƙuri, ka dinga haƙuri. Shehi nan a cikin falsafa haƙuri ya ce ita ce ɗabi'ar da ba a taɓa yin nadama ba in an yi ta. Tun da Allah ya ƙagi duniya, ba a taɓa samun ran da wani bawa ya ce da na sani ban haƙura ba wallahi. A'a, sai dai ka ji ya ce da na sani na yi haƙuri. To shugaba haƙuri. Wannan Suhailu ɗan Amru ya ce yarjejeniyar da aka zo a yi da kai ita ce a rubuta takarda, mu faɗi duk abin da muke buƙata a rubuta, in ka yarda to, in baka yarda ba ita yaki. To a rubuta. Wannan shine abin da shugaba Muhammadu Rasulullah suka ce, ai da mun yarda Rasulu ne kai, a zo ai wannan rigima ma. To yi dai a goge Rasulu ɗin nan. Shugaba ya ce eh, a goge Rasulu din ba ku. Duk mutanenka da suka zo gurinmu ba ka da ikon ka zo ka ɗauke su ka mai da su wajenka. Ya ce na yadda. Duk mutanenmu da suka zo gurinka za mu zo mu kwashe abin mu mai da su ko sun musulunta. Ya ce na yadda, hakan ya yi daidai. Yau ina labarinsu yake? Ina wani asari na takun kafa da za a ce nan gurin wajen su Abu Jahil ne ya taka nan gun? Za a samu? Ba a samu ba. Allah ya shafe su min awwalihim ila akhirihim. Shi ku shugaba ya wanzu, ya tabbata. Kullum duniya majajjawa take da zancensa. Makiya suna cin suna ta tanadi, suna ta tanadi, suna ta tanadi. Masoya suna ta kifuwa akan lamarinsa da addininsa da abin da ya zo da shi. Duk maudu'in duniya yau ga baki ɗayansa akan shugaba yake. Kaf duk duniya baki ɗaya. Kowa mai jimurin cewa zai shirya wata hanya don ya shafi ambatansa ina nan yana yi, kuma ba zai iya komai ba. Kafiran duniya ba za su iya komai ba. Duk abin da mutum zai yi akan haƙƙin annabi, Allah ya fi ƙarfinsa. To saboda haka samuwarsa da ɗabi'o'insa da tadodinsa duka in mutum ya bi su ya tsira. Yadda yake cin abinci, in ka bi irin wannan ka tsira. Yadda yake tafiya, in ka kwatanta ka tsira. Sai dai abubuwan da kuma aka ce to nan gurin an sa jallayi, shi kaɗai aka buɗe wa gate ɗin ya shiga, da ya shiga sai aka rufe ta. To da haka kaga baka da shiga nan gun. Ko zaka ce mata 10 zaka aura yau, wannan baka da iko. Ko zaka ce dan kaji an ce mai kyauta ne, ka tafi yanzu ka je ai withdrawing ɗin kuɗinka na banki duka rabar da su. Ka iya?
To shi kullun a haka yake. Kullun sai ya yi withdrawing din duk kuɗin sa ya rabar da su. Sai ya zo gida ya kwanciyar sa. Sai ya ce ma alana istirahatu. Eh, har na ji daɗi a jikina. To ka rabar da naka kaji za ka ji daɗin a jikinka ko ba za ka ji ba? Ba za ka ji daɗin ba. Nan gurin shi kaɗai ne a ciki. Eh, shi kaɗai ne a ciki. Saboda shi ne aka ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Ne dukkanin bukatun duniya Allah ya yi hasarinsu a cikin nan ukun ya tura wa manzan Allah su. Gaba ɗaya. Arziki yana gurinsa. Sallallahu alaihi wasallam. To.
والواصل فيهما إلى كل محبوب.
Dukkanin wanda ya so manzan Allah rahamarsa ta shafe shi, to shine mai saduwa zuwa dukkan abin da yake so.
ألا ترى أن الله تعالى يقول وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Yanzu wai baka ga cewa Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ne ya faɗa ya ce ban aiko ka biya Rasulullah sai dan ka zama rahama ne kai ga talikai baki ɗaya.
فكانت حياته رحمة ومماته رحمة.
Sai ya zama rayuwarsa rahama ce tsantsa. To wafatinsa ma rahama ce tsantsa. Duk biyun.
الله.
Wasu suna lekowa suna cewa wai ku ce ranar maulidinsa wai murna kuke yi. To ai a wannan ranar kuma iwa fati ita ma bakin ciki kuke yi. Muka ce ba wani bakin ciki, nan ma dai murnan muke yi. Eh, tunda yana cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Wannan ku dan ba ku san shugaba ba ne kawai. In kuke wani zance kala kala wanda in kun zo sai ku ji kokolo ku ta da ki bango mala. Ba ku gane shi ba. San shi ba. Ranar zuwansa duniya alkhairi ne, ranar wafatinsa ma alkhairi ne. Duk shi komai nasu alheri ne. Komai nasu alheri ne. Eh, shi ne wanda tun daga kansa har ƙarƙashin ƙafarsa alheri ne. Babu sofanan ɗigon baƙi ko ƙwallo ɗaya kamar ƙwayar zarra babu. Baki ɗayan shugaba alheri ne. Shi ne wannan mazharin da Allah ya ajiye wa duniya malam, wanda Allah bai taɓa yin wa wani bawa haka ba. Ƙwarai. A ce ranar alƙiyama Ubangiji ya ce da Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini? Kai kace a ce kai Allah ne? Yace subhanak.
الله.
Zai tsarki ya tabbata gare ka. Yace in kuntu qultuhu faqad alimta. In na faɗa ma ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani. Shi ko shugaba fa malam ce ake wala sawfa yudi ka rabbuka fatarda, ce ake wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Malam a filin kiyama fa al-maqamul mahmud zai hau. Da za mu zo kan bayanin fasali guda ne akan al-maqamul mahmud ɗin nan malam. Har aka gama alƙali Iyad ya ce an rasa zakakurin wanda zai ce al-maqamul mahmud din ma ga iyakacinsa. Kowanne dai na faɗi iya abin da Allah ya haska masa. Shi yasa tun a wancan lokacin wa'annan munafukan na zamaninsa suke cewa anya ku nan gaba shugaba ba ma ce zai a dinga bauta masa ba. Sun ji kwararar sirrin Allah malam a kansa. Yau in ya ce kaza, gobe in ce kaza, gobe in ya ce kaza, ce kaza. An saukar da aya suka je suka ce to muna jin fa nan gaba shi za mu dinga bautawa. Ayoyin nan fa firgita mu suke yi. Allah ya ce tun yana cewa wadi'ullaha wadi'ur rasula, suna cewa kai yanzu fa ka ji fa yadda Allah ya ce, kai gashi ma ya daina man yudi'ur rasula, ya ce sai ma a juya maganan ma ta dawo, ku fara bin sa tukunna, ni in kun bi shi ma kun bi ni gaba da. Can kuma ka ce ma wadi'ur rasula, to ina Allahun kuma ce yau kuma an shafa ma sunan ma wanda ake bauta, ce ya ce a bi shi ma a ba annabi kurum ya ma yi shiru, ba ma ce ma a bi shi ba shi. To kaji fa. To haka munafukai suka dinga gigita, kuma kullun kinsa ne yake karuwa zuciyarsu. Allah kiyaye mu. To mu je.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
حياتي خير لكم ومماتي خير لكم.
Rayuwa ta alheri ce a gare ku, wafati na ma alkhairi ne a gare ku.
وكما قال عليه الصلاة والسلام.
Kuma kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا أراد الله رحمة بأمة
idan Allah yana nufin rahama ga wata al'umma,
قبض نبيها قبلها.
to sai ya karɓi annabinta ya yi wafati kafin ga baki ɗin al'ummar su hallara.
فجعله لها فرطا وسلفا.
Sai isa su sa shi annabin ya zama mai kamun gida a gare su, ya zama kuma wani ajiya ce da za su samu gurin Allah, ya zama musu alkhairi. To wannan shine shugaba alaihi salatu wassalam.
وقال السمرقندي.
A cikon wani hadisin kuma aka ce in Allah yana nufin sharri da al'umma, to ba zai yadda annabinsu ya mutu ba. Sai annabin yana nan a gabansa, a gabansa Allah zai kace-kace da su. Kaga duk haka galibin annabawa. Kaga annabi Nuhu da ya ce ya gaji da mutanen nan, a ce aka yi kera jirgin ruwa. Ko? Ya kera jirgin ruwa kuma aka ce shiga jirgi, wayanda suka bi ka duka hahaɗa su ku shiga. A gabansa aka shafe mutanen duniya kam. Allah kuma da aka fito ya ce ko to ka ci gaba da rayuwarka. To wannan an nufe su da sharri kenan. Mutanen Lut kaga abin da aka yi musu kenan. Aka hallakar da su, ana cewa da annabinsu ku fita da asusuba, kar wanda iwaiwaya, ku fita. To haka ne shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah yana nufin alheri da al'ummarsa, sai ya zama wafatinsa ma aiki ya tafiye mana. Yace kamun gida, share muku hanya na tafi na yi. Sallallahu alaihi wasallam.
وقال السمرقندي.
As-Samarqandi ya ce,
رحمة للعالمين.
Ubangiji da ice wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
يعني للجن والإنس.
Yace abin da ake nufi, inji al-Imam Samarqandi, sai ya ce ni abin da na fahimta alamina ɗin nan mutane da aljanu ake nufi. To.
نعم، وقيل لجميع الخلق.
Wasu malaman suka ce haba al-Imam Samarqandi, alamina fa Allah ya ce, yanzu da Ubangiji ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, ubangijin mutane da aljanu kenan kurin? To ba haka ba ne. Sai aka ce wakila li jami'il khalqi, aka ce ai duk halitta, duk halitta, da mai rai da mara rai, da sandararre da mai motsi, manzon Allah rahama Allah ne zuwa gare shi.
للمؤمن رحمة بالهداية.
To sai aka dan kawo dan misali wanda zai iya dande iya kamawa. Aka ce shi manzon Allah rahama ne ga mumuni saboda ta hannun annabi ya karɓi shari'a.
ورحمة للمنافق بالأمان من القتل.
Shi manzon Allah kuma rahama ne ga munafukai saboda sun samu aminci ba za a kashe su ba.
ورحمة للكافر بتأخير العذاب.
Kuma manzon Allah rahama ne ga kafirai bi tahiril azabi, saboda an jinkirta azaba, ba za a yi musu azaba a nan duniya ba.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Ibn Abbasin Allah ya ƙara yadda a gare su ya ce,
هو رحمة للمؤمنين والكافرين.
shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne shi ga mumunai da kuma kafirai.
إذ أوفوا مما أصاب غيرهم من الأمم المكذبة.
Domin an musu rangwame, ba a jefa musu irin abin da ya samu al'ummatan da suka gabata ba. Wannan fa malam tun farko farko ne aka faɗi wannan. Yanzu yau labarin alamina ai abin ya wuce nan gurin. Wane mutum malam? Ai an san awalimu yau. An san awalimu. An san halittu. An san irin kunzumin tawagar halittu. Ana lissafin mutum da aljamma? Ina malam. Ba a misalin wannan yanzu. Yanzu duniyan nan tamu ba an yi bincikenta ba? An ga yadda take? Sannan kuma an gano duniyoyi, an gano majarratu da Ubangiji yayi. Majarratu su ne galaxy kenan.
Allah ya haɗa kunzumin wasu duniyoyi a wata unguwa guda ɗaya. Wannan unguwarsu ce, su kaɗai suke yawo a gurin. Idan ita tamu duniyar an ce a cikin tawagar unguwar da take su biliyan 400 ne. Ita wannan duniyar tamu, tawagar duniyoyin da suke a cakuɗe da ita su biliyan 400 ne. To wai unguwa ɗaya fa kenan. To sai ga wata can unguwa kuma, su ma an tara waɗansu duniyoyin, su ma ba a san ko su biliyan nawa ba ne. Can ma sai aka kuma tara waɗansu ungoyin, su ma ba a san ko nawa ba ne. To wannan tawaga tawaga ta wato galaxy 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 na Ubangiji, an ce an tabbatar da akwai kamar tiriliyan 10. Tiriliyan 10. Irin duniyan mu fa a ce ga guda biliyan 400, unguwa ɗaya kenan. To irin waɗannan akwai kamar tiriliyan 10. To duk da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, su ake magana wayannan.
الله أكبر.
Annabi rahamarsu ne. Da ba zai gani ba. Ina malam. Kai dai ita masalati. Kakka gajiya, kakka gajiya. Eh, ka ƙara himma. Kai tai masa salati lailan wani hara. Allah ne ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Yi masa salati. San sai sauka a zuciyarka, Ubangiji ya sa wato a share maka duk wata dauda a zuciyarka ta gaba da ƙiyayya da ganin jin ni wani ne da kowane irin abu ma Allah zai ɗauke ma shi a zuciyarka. In ka so wannan annabi ka dinga yi masa salati, to shikenan magana ta ƙare. Wannan maganar da Ubangiji ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, to wato nisanta ina da yawa, fahimtar ta ina da yawa. To.
نعم. وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام.
An akaito ga mala'ika cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga mala'ika Jibrilu alaihi salam.
هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟
Kaga ana ishara cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina ba maganan mutum da aljan kawai ake ba. Yanzu gashi ma an tambayi mala'ika Jibrilu da Allah ya ce ni rahama kauni ne, to kai ka samu wani abu a ciki? Ka samu wani abu a cikin rahamaniyata? Wani ɗigo ka samu a matsayinka na shugaban mala'iku gaba ɗaya?
قال نعم.
Yake na samu wani abu ƙwarai.
كنت أخشى العاقبة.
Yace ni tsoro kawai nake ji a wannan lamari da Allah ya ajiye ni, ina lamari na zai tike, me ya ƙarshe na, zan cika da kyau ko ba zan cika da kyau ba?
فأمنت لثناء الله عز وجل علي بقوله.
Sai to ya ce sai na samu aminci saboda kirarin da Allah yi a gare ni da faɗinsa da i gaya min saboda yi maka hidima, kullun ya aike ni gurinka, kullun ya aike ni gurinka in je in kai ma saƙo.
الله.
To tukwicin da na samu na zuwa gurin nan naka, to shine wannan lambobin girma da Allah ya bani. To da haka cikin rahamarka na samu wannan.
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Kaji fa. Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karimin zi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Allah malaika Jibril ya ce tunda Ubangiji ya gaya min waɗannan sai na aminta kuma ta dalilin albarkarka ya Rasulallah, ta albarkacinka ya Rasulallah. Yanzu Ubangiji ba ya ajiye ka'idar a duniya cewa wani sai da wani, ba wanda zai zama wani shi kadai bai isa ba.
نعم.
To sayyidul wujudi shine shugaban wannan da'ira kuma. Duk wanda kaga ya zama wani jingina ida annabi. Jingina ida annabi. Famali ya gairul Mustafa al-Badr ma'arabu wa fi ja'izatil gairi maliya margabu. Keni in dai wani ne yake ba da kyauta ba ruwana da ita, na sama wa kai na lafiya.
Yace ni kyauta annabi nake so sallallahu alaihi wasallama. To malaika Jibril kaji sallamar da aka yi masa saboda hidimar annabi da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin. Shi rasulin ɗin nan fa malaika Jibril ne a wannan fasarar.
Na'am.
Karimin kuma mai girman daraja malaika Jibril ne.
Na'am.
Ziquwatin, saboda alfarma annabi aka ce masa ziquwatin. Inda zal arshi makin, kuma mai matabbacin daraja a gurin Allah. Matsa'in kuma abin bi ne samma a cananka. Aminin kuma amintacce ne, Allah ba zai masa komai ba har abada. Yake albarkarka na samu wannan ya Rasulallah. To idan malaika Jibril ne rasulin, aminin, karim, shine ziquwatin inda zal arshi makinin muda'in samma amin, ta dalilin hidima annabi ya samu wannan. To shi kuma shugaba ya yake? Kaga ai carbinka ya tsinke a nan ko? Eh, lissafinka ya hautsi ne a nan. Wallahi kowaye kai ba za ka gane komai ba. To mu je.
وروي عن جعفر بن محمد الصادق.
An ruwaito daga Sayyidina Ja'far as-Sadiqu
في قوله تعالى
a cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Eh, da Allah ya ce aminci ya tabbata gare ka daga ma'abota dama.
أي بك.
Ai da kai ne.
إنما وقعت سلامته من أجل كرامة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Eh, da aka tambaye shi me fassarar fasalamun laka min ashabul yamin, sai Jafaru Sadiqu ya ce fassarar ta shine laka ɗin nan ma'anar ta bika ake nufi. Allah ya ce da manzon Allah duk wani wanda yake daga cikin ashabul yamini, dama a lahira daga ashabul shimali ai sai ashabul yamini, daga ashabul yamini sai ashabul shimali, su biyu ne kawai. In ashabul shimali yan wuta kenan, amma ashabul yamini yan aljanna kenan. Sai Allah ya ce da manzo Allah fa salamun laka min ashabil yamin. Da kaga yan ashabul yamin sun samu kuɓuta sun shiga aljanna, ba dan kowa suka shiga ba, saboda kai ne, saboda kai ne ya rasulullah.
وقال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce
الله نور السماوات والأرض. الآية.
Allah to yanzu ga aya ta uku kuma. Alƙali ya ce bayan faɗin Allah laqad ja'akum rasulun, bayan faɗin Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, to ga aya ta uku, Allahu nuru samawati wal ard. Shi ma nan bayanin shugaban ne. To mu je.
قال كعب الأحبار.
Ka'abul Ahbari ya ce
وابن جبير.
Da Ibnu Jubairin.
المراد بالنور الثاني هنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Da Ubangiji madaukakin sarki ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi.
نعم.
To shine an-nuru sani.
نعم.
To da Allah ya ce masalu nurihi, ina nufin nurihi ɗin nan manzon Allah ne, shine nurihi.
وقوله تعالى مثل نوره أي نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ai da Allah ya ce masalu nurihi, kamar misalin hasken ubangijin, ai ana nufin nuru sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وقال سهل بن عبد الله.
Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce abin da ake nufi da fassara Allahu nuru samawati wal ardi,
المعنى الله هادي أهل السماوات والأرض.
Allah shine wanda yake shiryar da mazuwa sammai da ƙasai.
ثم قال.
Sannan sai ya ce
مثل نور سيدنا محمد.
Da ya ce masalu nurihi, misalin hasken annabi Muhammadu.
إذ كان مستودعا في الأصلاب.
Yayin da ya kasance abin ajiyewa a cikin tsatso-tsatso na mazaje.
كمشكاة صفتها كذا.
Da Allah ya ce lokacin da hasken shugaba aka yi nufin zai taho duniya, to ya an sa shi a tsatsan annabi Adamu. To sai Allah ya ce masallu nurihi kamishkatin, ma'ana misalin hasken manzan Allah lokacin da aka saka shi a tsatso-tsatso na mazaje wanda zai fito zuwa ga mutane a duniya, sai Allah ya ce kamishkatin, kaman alkuki ne Fiha misbahun, da aka sa masa fitila. Kaji fa. Allah yana so ya nuna wa mutane cewa yadda aka saka hasken manzon Allah a cikin tsatsan mutanen da zai fito duniya, ba wai kamar irin yadda ake sa ɗan adam ba ne a cikin tsatsan wani babansa ko wani kakansa, shi kansa bai san me ake ciki ba, bai san a'a. Yanzu ka ɗauko fitila mai tsananin haske irin security light ɗin nan, ka saka ta a cikin wato wani ɗaki haka, ko a cikin wani ƙaramin guri haka, ka kunna haskenta, ya za ka gani? Ba sai ka daina ganin abun ba, sai hasken kurin. Eh, to haka Allah ya ce lokacin da na sa manzon Allah, wato kaman wani irin alkuki ne, amma yanzu mutane ba su san alkuki ba, galibi mutanen da su suka san shi, yadda kuma ana fassarar nan fa shi ma fa dan a kama ne, a samu makamai yadda za a fassara. Dama da irin waɗannan abubuwan da itatuwa da ƙwayoyi na abinci, galibi malaman fassara suna ɗauko wata ma'ana ce ta kusa yadda mutane za su kama. To malamanmu nan Allah saka musu alkhairi suka yi amfani da kalmar alkuki. Kaga alkuki a duk gidajen masarauta da gidajen gine-ginen gargajiya a da, da daddare in an kunna fitilar kwai, to a alkuki ake ajiye ta. Zaka ga an daina yin sa, babu shi yanzu, babu shi. Nan gurin ake sa fitila, in haske zaka ga ta haske ɗakin. To saboda haka kuma an kange shi, iska ba ta kaɗe shi ba ko, sai ya zama alkoki wani ɗan su kullufin loko ne haka. To shi haske da'iman yake yi wannan. To sai Allah ya ce kamar misalin sanda shugaba zai taho duniya, wanda dai ya shiga cikinsa, wannan hasken nuraniyar manzo Allah ce take baibaye shi, ba ma a ganin shi wannan ɗin ne, sai wani haske ne kawai. Yasa duk mutumin da hasken annabi ya shiga jikinsa, to a faɗin duniyar Allah a lokacin babu kamarsa, babu kamarsa ko ɗaya. Shi ne aka ba da misali da Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila.
نعم.
Sanda haske ya shiga jikin Annabi Ibrahim,
نعم.
da aka zo za a wurga shi a majajjawa, to nuru sayyidul wujud yana jikinsa.
نعم.
Aka ce kana da buƙata? In ji mala'ika ya ce amma ilaika fala. Yace bukatu akwai su, amma na ce ina da buƙata a gunka ne? Saboda wannan kamishkatin din da Allah ya faɗa. Yanzu a lokacin shine alkukin da aka sa hasken annabi a ciki. To shi kuma hasken annabi rinjayar abu yake yi. Shikenan sai ya ce ina da buƙata, amma in a gurinka ne kai mala'ika Jibrilu banna buƙata komai. Gashi kuma sauran 'yan sakunkuna a wurga shi cikin wannan wuta mai bala'in tashin hankali. Ke ba ka da buƙata? Yake ƙwarai ko, wanda a gunka ne ban da buƙata. Saboda sayyidul arifi ne yana cikin jikinsa. To saboda haka can ana nan ana nan, sai kuma haske ya fita daga jikin Annabi Ibrahim, sai ya koma jikin Annabi Isma'ila.
نعم.
To shikenan dan Allah ya nuna misali, sai aka a mafarki aka ce da Annabi Ibrahim ka yanka Isma'ila. To ba hasken a jikinsa. Da hasken yana nan ba sai ya gaya wa Isma'ila ba, yanka shi zai yi. Sai kuma ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara.
لا إله.
A mafarki ne aka ce wa in yanka ka, amma kai nazari ka gani me kake gani. To shi da yake shine madaukin hasken a lokacin, ya ce fa alma tu Umar, yanzu sai kai shawara da ni baba, mu tafi kurin ka je ka yanka ni, shine abin da yafi dacewa. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. Eh ƙwarai zaka sai ni wannan saburu din na kakan na shugaba ne ma. Shine masallu nurihi kamishkatin din fiha misbahun, misbahu din shine annabi shine sayyidul wujud.
صلى الله عليه
Ya
وأراد بالمصباح قلبه والزجاجة صدره.
Ana nufin misbahu fitilan nan ƙirjin manzan Allah, zuciyarsa. Wazzujajatu gilas din kuma ƙirjin shugaba ne. Duk da kamishkatin fiha misbahun, al-misbahu fi zujajatin, zujajatu din hasken ƙirjin manzan Allah shine zujajatu din, shine gilas din, inji Allah.
Isa ce alam nashrah laka sadrak, na fa yalwata ƙirjin nan fa. Allahu akbar.
أي كأنه كوكب دري.
Ai ka ce shi ƙirjin na shugaba kamar wani tauraro ne mai bubbugar da haske.
لما فيه من الإيمان والحكمة.
Saboda abin da yake cikin ƙirjin manzon Allah na daga imani da kuma hikima.
يوقد من شجرة مباركة.
Da ake kunna shi daga wata bishiya mai tsananin albarka.
أي من نور إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
Ai daga hasken wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
وضرب المثل بالشجرة المباركة.
An buga misali da ita bishiyar wacce take mai tsananin albarkan nan.
وقوله يكاد زيتها يضيء.
Kaga kuma faɗin Allah da ita ya kadu zaitu hayu dhi'u walau lam tamsashu nar. Man wannan bishiya wato kusa yake ya kama borun haske ko ba a ƙyatta masa ashana ba. Ita wannan bishiyar kyalkyali haskenta manta yake yi kurum.
أي تكاد نبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تبين للناس قبل كلامه.
Wannan bawan Allah mai fassara ayan nan ya ce ai ma'anar ya kadu zaituha, zaituha din annabtan manzan Allah ce. Yudhi'u ya ce annabtan manzan Allah ta kusanta ta bayyana ga mutane kafin yayi magana. Yi ba sai yayi magana ba. Yana yin tarbiya ma da zatin jikinsa. Da ka gan shi sai ka ji imani. To ba ma zatin jikinsa ba, yanzu ka je Madina ka ji. Wallahi sai ka ji imaninka ya ƙaru.
الله.
Sai ka ji imani a zuciyarka. Sai ka ji ka ƙara kusanci da Ubangiji. Ko a shararin mutum ne lalatacce in ya je Madina sai ka ga yayi shiru. Sai kuma ka ga imani, sai ka ga nutsuwa. Haka yake.
كهذا الزيت.
Kamar wannan mai na wannan bishiya.
وقد قيل في هذه الآية غير هذا والله أعلم.
To a cikin ayan nan an faɗi wani karatun kuma da ba wannan ba. Allah kaɗai shi ya san. Kaji shi ce Allah wallahu a'lamu. Allah kai kaɗai ka san me kake nufi da wannan aya. Isa Qur'ani akwai inan ne sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa. Allah ya ƙara mana imani da shi. Allah ya amfane mu da abin da muke karanta wannan. Allah ya sa wannan abubuwa ya zauna a zuciyarmu. Allah ya taimake mu. Yahi Rasulullahi. Ƙasanmu da garinmu duka Allah ya amintar da mu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar kuma Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka ɗauke mana dukkan tashe-tashen hankula. Wannan gari namu Allah ya ƙara amintar da shi. Allah ka amintar da garuruwan musulmi baki ɗaya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.